Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So barkanku da sake zuwa channel ɗinmu na Lamido Hausa Mathematics Class. So in ba ku manta ba, a last classes namu da muna magana akan indices ne. Mun yi magana akan indices, mun solve examples. So yanzu za mu sake solve wasu examples kuma under decimal powers and bases akan indices ne. Wato examples masu irin waɗannan point kenan, masu decimal points da kuma powers masu decimal point kamar wannan. So su ne za mu duba insha Allah. So kamar yanzu wannan number one, muna da 0.008 raised to the power of 1 all over 3. So yanzu kamar wannan, idan kuka gan shi haka, kun ga bai kamata ba zai yi mu solve shi haka ba, zai ba mu wahala. So abin da ya kamata mu shine mu canza wannan decimal number ɗin ya koma fraction. So ya za a yi a canza shi koma fraction? Za ku manta da dukkan waɗannan zeros da suke baya, ka ɗau iya number ɗin kawai, wato 8 kenan, all over, sai ka sa 1. Idan ka sa 1, sai ka duba ka ga nambobi nawa ne a nan bayan decimal ɗin. Kaga ƙwaya uku ne, kaga 1, 2, 3, su ne zai determine 0 ka kenan. 1, 2, 3 kenan. Shikenan, ka mai da shi fraction, raised to the power of 1 all over 3. So tun da mun mai da shi fraction, from law ɗinmu da muka yi magana jiya na power law, kaga wannan zai zama to shine root ɗinmu, kuma root ɗin namu cube root ne. Sannan wannan kuma zai zama to shine power namu, law da muka yi magana jiya kenan. So kaga ya zama to 8 all over 1000 raised to the power of 1. So idan muka ce haka ne, cube root of 8 dama muka ce shine number da za ka yi multiply sau uku ya baka 8. Kaga kuma wannan number 2 ne, 2 times 2 times 2 sau uku shine zai baka 8. So kaga nan muna da 2 kenan, all over number da za ka yi multiply sau uku ya baka 1000, shi kuma wanne ne? Kaga 10 ne. Idan ka ce 10 times 10 times 10 sau uku shine zai baka 1000. Tunda idan kana multiply irin wannan lambobi masu zeros ɗin kawai, tunda nan 1 ne, nan 1 ne, nan 1 ne, ka ɗau 1 sai ka sa zeros ɗin guda uku, ɗaya, biyu, uku, shikenan ya baka 1000. To kaga nan wajen kenan an samu 10 ne. So 2 over 10 kenan raised to the power of 1, which is 2 all over 10. So amma kuma bai kyautu mu bar shi a haka ba, tunda dai za mu iya reducing nashi. 2 zai dividing 2 sau ɗaya, 2 zai shiga 10 kuma sau biyar. Kaga an samu ya zama to 1 all over 5 kenan. So in muka je mu question na biyu kuma, number 2, yana cewa 0.25 raised to the power of minus 2. So wannan tunda kun ga wannan, kaga negative power law kenan, za mu amfani da shi mu sai wannan negative sign. Zai zama to 1 all over 0.25 raised to the power of 2. Abin da ya kamata mu fara yi kenan. Idan muka yi haka muka cire wannan negative sign din, sannan sai mu zo mu wannan number, tunda decimal number ne, mu mai da shi fraction. To zai zama to 1 all over wannan, kaga za ka ignoring, ka ɗau iya number kawai, ka ignoring 0 da wani abu, ka ɗau iya number 25 all over 1. Sai ka duba ga digit nawa ne, kaga biyu ne, kaga 0 mu ya zama to biyu ne kenan. To kaga tunda wannan sannan yana da square guda biyu, to kaga tunda muka mai da shi haka, which is equals to 1 all over. Yanzu wannan mu sauƙaƙa kanmu al'amari, idan muka ci za mu squaring wannan, mu squaring wannan, abun zai zo ya zama wani babban number ne. So kaga gwara mu yi reducing nasu, tunda nan sama da nan ƙasa duka akwai number da zai iya dividing. Kaga in muka yi dividing wannan 25 ɗin by 5, zai ba mu 5 ne wannan 25 ɗin nan, tunda 5 times 5 shine zai ba mu 25. Kaga nan wajen 5 ne kenan idan muka yi dividing 25 ɗin nan by 5. Kaga 1 all over 5 all over wannan kuma idan muka yi dividing by 5 by 5 zai ba mu 20 kenan. Kaga nan muna da 20. Sannan wannan still za mu iya reducing nashi, 5 zai iya dividing 5 sau ɗaya, sannan 20 zai iya shiga 5 sau huɗu. Kaga which is equals to 1 divided by 1 all over 4. So yanzu wannan kuma 1 all over 1 all over 4 kenan. Idan muka zo mu za mu iya mu yi amfani da reciprocal da ake cewa a fraction kenan. Idan kuna da fraction kamar wannan, za ka yi cewa equals to 1 divided by 1 all over 4, nan over 1.
Which is equals to 1 all over 1. Wannan sai ka mai da shi sama, wannan ka da shi ƙasa, sai nan ya koma times. Idan nan ya koma times, wannan zai koma sama, wannan zai da ƙasa. Kaga 4 all over 1 kenan. Kaga 1 times 4 zai ba mu 4 all over 1, which is equals to 4. Shine answer mu. So wannan question na uku kuma zan bar muku shi ku gwada, ku ajiye mana answers ɗin mu a answers ɗin ku kai a comment section. So mun gode. Idan kuma ba ku yi subscribing channel namu ba, ku je ku yi subscribing a Lamido Hausa Mathematics Class a YouTube, Facebook, Instagram da Twitter duka. Sannan ku yi inviting friends na ku su yi subscribing for more videos. Mun gode.